Alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Abuwan sharifi. Da Allah ku yi haƙuri. Yin gaishe shi kuma sai zaman ya yi duli. Assalamu alaikum. Hadda babana. Eh? Hadda babana. Ya himma. Ya ƙoƙari. Ya jama'a. Allah ya kara. Ya kasuwa ana yi koyin. An jima.
Masha Allah.
Allah sai ya himma. Ya ƙoƙari. Ya almajirai. Ya yan uwa. Sharifi. Assalamu alaikum. Ina gajiya. Ya himma. Ya gajiyan taro.
Alhamdulillah.
An sa ta. Assalamu alaikum.
Afwan shi. Afwan Sidi.
Assalamu alaikum. Ya yan uwa. Ya himma ku. Allah ya kara shi. Ban ji daɗi ba ranar da ina na je ne. Ƙwarai da gaske. Amma dai da ni aka idan zuciyata tana wurin.
Gaskiya ne.
Ya himma. Ya ƙoƙari, ya yan uwa. Allah ya kara haske. Allah ya kara soyayya. Sannun ku. Mun sadu lafiya. Alhamdulillah. Allah ya kara ciki. Wai na fita ne da wuri don in dawo a kan lokaci ya zama mun yi la'asar da ku mun gaisa da ku haka. Allah ya saka. An kawo ruwa?
Na'am, eh.
Ana zuwa.
Malam Abubakar, zan gaisa da kai kuwa?
An kawo ruwa?
Eh, alhamdulillah.
Ya yi kyau.
Yanzu akwai baƙi da suka zo wurin Shehu muna
A kai ya kamata kai mun bayani.
Ko za ka tsaya da jin.
Yauwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar dai yadda Shehu ya gani, wannan ziyara ce ta musamman muka kawo muku insha Allah. Kuma ita ziyara ɗin za ta zama kamar umarni ce. Umarni ce ta su Malam Hafizahullah. Cewa mu ziyarce ku, ƙara samun wato danƙon zumunci da kuma ƙarin fahimtar juna. To dai wannan shi ne insha Allah.
Alhamdulillah.
Wannan shi ne Sayyid Aliyu Bakin Ruwa.
Kamar da shi a
Wancan karan ba da shi.
Amma dai na san shi.
A lalle za ka san fuska insha Allah.
Na san fuskar shi.
Kuma lalle shi yake jagorantar sharifai da ɓangaren mu na wannan garin baki ɗaya. Kuma kamar shi yake ba mu karatu ma dai da sauran abubuwa. Lalle dai shi yake jagorantar.
Sai malamin mu ne duka.
Eh, wannan shi ne Sayyidi Malam Isa. Shi ma yana cikin tafiyan namu ƙwarai da gasken gaske.
Nan Kaduna.
A nan Kaduna yake. Sai kuma baba, shi ka san
baba. Babana ne, shekara 30 na san
To lalle baba ne ƙwarai da gasken gaske.
Shekara 30 na san shi. Kuma na san shi da kamala tuntun.
Kwarai da gaske.
Na san shi da natsuwa, na san shi da muru'a.
Kwarai da gaske. Lalle shi gidansu can Kano, Zauren Tudu.
Yawwa.
Nan ne gidansu.
A wurin zuwa na yi.
Eh, ƙwarai da haka, Kwarai da gaske.
Tun Sidi Muhammad na zuwa, na nake zuwa. Zauren Tudu, saboda shehi na duk sanda ya shigo Kano yana zuwa, shi Abul Fatih.
Na'am.
Duk sanda ya zo Kano yana zuwa Zauren Tudu.
Haka.
To kuma a lokacin akwai abokanmu da yawa wurin. Duk sanda muka shigo sai mun, tun kan ma in san Sidi Muhammad. Da ina ma magana yanzu kusan shekara zai kai 33. Tun Abbas Rahamu yana nan. Su wannan manyan dai wanda suke wurin. Ƙwarai da gaske. To asali can yake?
Eh, shi gidansu ne.
Ah, masha Allah.
Lalle dai shi dangin uwa da uba duk wani ɗan dangin su sharifi ne. Su ba wani mutum ɗaya wanda ba sharifi ba a gidansu. Kwarai da gaske.
Jikokin Sharu Magini.
Da haka, ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To wannan dai shi ne. To insha Allah dai da dai duka sauran wayanda ka gan mu gaba ɗayan mu dai sharifai ne. Duka shurafa'u ne.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara mana soyayya.
Yanzu insha Allah shugaban mu zai ɗan yi
Eh, to yayi kyau, yayi kyau, ƙwarai. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
صلى الله على مصطفى محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
وآل محمد الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Afuwan kun ga mun muku jiya a daidai irin wannan lokacin da lokacin Ramadana ya karatu, akwai abubuwa za su zama sun cin shi, amma dai a yi haƙuri. Dama dai ita wannan forum ɗin mai asasi ta Shurafa Forum wanda suke ƙarƙashin shi Said Zakzaki, Allah shi kara kare mana shi. Dama ta asusu ne akan sadar da zumunci da kuma isar da saƙonni. To dama kuma zumuncin ne ya kawo mu mu zo mu sadar da zumunci kamar yadda Sidi Dan Baiwa ya faɗa, kuma a samu danƙon zumunci. Dama dai shi Sidi ya Shehu ya sani. Ya san Malam Muktar.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Shi Malam Muktar ba wanda muka saba da shi kamar shi. A lokacin, tun lokacin suna gangaren zangon nan. An gane wurin Yawwai na wurin rafin nan.
Can wajen babansa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, tun wancan lokaci.
Shi ke mukan ɗan ko haka da sauransu.
Na'am.
To shi ne. To wannan karan sakamakon waƙi'a da aka yi da sauransu, su malam ɗin sun buƙaci cewar lallai mu kakkai wa malamai ziyara a madadinsu.
Allah.
An fahimta ai. To da haka nan yanzu dan mun taho ne duk a madadin su malam muka kawo muku ziyara.
Allah.
Dai da farko a isar muku da gaisuwa ta musamman, kuma cewar ana muku addu'a Allah ta'ala ya karfafe ku akan gudunmuwan da kuke bayarwa al'umma da shirya da su da irshadin da ake musu. Wannan kenan. Sannan kuma har wala yau akwai littafi da ya ba mu cito aka kawo muku.
To alhamdulillah.
Insha Allah wannan littafi ne da ake cewa shi Tuhaful Uqul inda Ahlul Bait. Insha Allah, wanda kuma insha Allah muna tafa da shi za mu miƙa wa su shi.
To alhamdulillah.
Dama mun so da ka zo wajen to dama shi za mu ba.
Eh, wurin maulidi ba. Wallahi na yi takaici rashin samun halarta ne.
To amma insha Allah al'azim dama in muka zo muka ce to dama za mu kawo ziyara da muka kawo ziyara da sai mu taho da shi, sai mu niyabatan an sai Zakzaki sai mu kawo izinin Insha Allah.
Wallahi. Masha Allah, jazakumullahu kullu khair. Allah
Muna fatan dai za a yi mana addu'a da sauran abin da sauran insha Allah. Wannan da shi ne insha Allah.
Masha Allah. Alhamdulillah. Sai da dan baiwa. Ka ji jawaban da Saidi ya yi. To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a cikin soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, wanda babu soyayyar da ta wuce wannan. Kakana ana kiransa Alhaji Abdullahi. Alhaji Abdullahi da babansa da babarsa duka sharifai, jikokin annabi sallallahu alaihi da salsalarsu da komai. Ba dan gobarar nan ba ma da na nuna a rubuce, da kuma malamai da ya karatu hannunsu da kuma waliyai da ya yi mu'amala da su. Kusan wato ƙaunar iyalan gidan manzala kamar jininmu ne, kamar gadon gidanmu ne. Saboda shi malam da yake ya daɗe, ba mamaki watakila shi zai ɗan san wasu cikin iyayenmu a nan layin Shaba suka zauna. Kusan shi wannan Alhaji Abdullahi da nake faɗi shine kusan limamin Kaduna zamanin Sardauna. Shirin bai kuna son jikokin manzo Allah. Ni kuma wato abinda ne na taso na ga iyayena a kai shine duk abin da ya shafi Ahlul Baiti muna girmama shi. Duk abin da ya shafi sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu muna girmama wannan abun matuƙar girmamawa. Kuma duk wanda yake son su muna son shi, kamar yadda duk wanda yake ƙin su muna ƙin shi.
Bayan kasancewar mu masoyansu ne kuma muna da alaƙa da su ta wani wuri, dukkan malaman da na haɗu da su ban taɓa haɗuwa da wani malami wanda, ko kuma in ce shehunnai, wanda bai da intisabi da su. Ban taɓa haɗuwa. In kuwa na haɗu da shi, to za ka iske ya mutu a cikinsu, bai da wani motsi in ba motsinsu ba, bai da wani saƙo in ba saƙonsu ba. Saboda haka alaƙanmu da ku ba yanzu ba ne. In ka ga mutum yana son ɗan uwansa mutum a duniya, to sun taɓa wani zama ne kamun a zo nan duniya. Sun taɓa wani zama, kamar yadda Annabi ya faɗi, al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayuka gaba ɗaya suna zaune ne wuri guda. Idan ka ga a duniya ana saɓani da wani, to dama a can ma akwai saɓani. In ko kaga ana son juna, to dama tun a can akwai soyayyar juna tsakani. Saboda haka wannan soyayyar tamu ba wai soyayya ba ce ta yanzu, soyayya ce da ɗabi'a. Kuma ina daga cikin wanda suka yi baƙin ciki akan abubuwan da ya faru a shekarun baya da ya wuce. Duk da ni ina da wani abu, ni ko maganar gidanmu ba na yi. Ban taɓa zuwa majalisi ko in zo wani taro in maganar ubana ko kakana ko gidanmu. In kana lura da ni gaba ɗaya magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim. In dai kana bi na da kyau, za ka iske magana ta kenan. Alhali kuma ni almajirin Shehu Abul Fatih. To amma in ba magana ba ne kama, misali kamar wani hali irin nashi, wani lokaci ma sai dai in ce daga cikin shehunanmu, saboda ina janyo hankalin samari kar su ɗauka ɗariƙa ƙabilanci ne, ko alfahari da gida, ko alfahari da iyaye, su gane cewa at-tasawwufu akhlaq. Suna cewa wai laysa at-tasawwufu rusuman wala uluman, walakin at-tasawwuf akhlaq. Faman zada alayka fil khuluq zada alayka fit tasawuf. Sufanci ba maganan iya karatu ba ne, ba maganan ka haddace Qur'ani ba ne, ko ka haddace hadisai, ko ka haddace ilimai, ko ka iya larabci kai ta bayani. Sufaye ba ruwansu da wani. Duk larabcin ka ba abin da zai sa sufi ya rawa kafa a kanka. Ya mahabbarka da annabi take, sallallahu alaihi wasallam, ya koyin ka gare shi.
Wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد
Sallallahu alaihi wasallam. To akan haka suke. Shi yasa ma zaka suna cewa wai al-maqsud ko wal maqsud min dukhul ad-dariqati huwa al-i'tisamu billah wal iqtida'u bi rasulillah. Manufar da yasa ake shiga dariƙa, dariƙa ba dole ba ne, ba wajibi ba ne sai mutum ya dariƙa. Ita dariƙa kawai wata hanya ce da za ta ƙarfafi bawa akan wato ƙaunarsa da annabi da son saduwa da shi. Shine kawai. Saboda yawan zunubi da muke, zunubi zaka iske mutum yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, kuma yana son saduwa da shi, amma zunubi zai sa annabi ya zo har ya tafi ma bai san ya zo ba. Da yawa ana yin haka, saboda manzo Allah bai taɓa kyaman masoyinsa ba. Bai kyaman masoyinsa. In kana son sa, wani dalili zai sa zo, amma ba dole ba ne ka san ya zo. To amma inda ba zai nisanci saban Allah da miyagun halaye, to zai iya sanin lokacin da zai zo. To ita ɗariƙa tana wanke wannan ƙazantar ne, wannan zunuban. To sannan sai kuma salati, shi kuma salatin zai ƙara maka ƙarfin alaƙa da shi. La ilaha illallah kuma zai zinga sabunta imani. To wannan kawai shi ne sababin shiga ɗariƙa, amma manufar duka manzan Allah ne ta hanyar iyalan gidansa. Wannan shi ne dalili. Shi yasa duk inda kuke ba na ƙaunar in ji wani abu ya same ku mara daɗi. Kuma idan abu ya same ku mai daɗi, ni ina jin daɗi. Wallahi wancan abin da ya faru, ina ji na fi wata, wallahi duk sanda abin ya faɗo sai na yi kuka. Kuma ni ina da wani abu nan, ba za ka ji ni ina maganan, saboda dalili ni na tsaya kan inda nake. Ba zan taɓa yin maganan ko maki ba zan yi maganan shi ba, balle masoyi. Na gaya muku ko gidanmu ba na magana, ballanta na. Amma duk wanda suke tare da ni lokacin da abin nan ya faru, babu wanda ban gaya masa ba ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye zuciyarsa.
Wannan mutanen nan masoyan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ga wani jarabawa ya zo ya same su. Ka kiyayi farin ciki a zuciyanka, ka kiyayi faɗin wata magana wadda bata dace da abin da ya faru ba. Lokacin na dawo tafiya, ina na zo nan daidai wurin gidan Baba Sale, sai na ga motocin police an zo ana kama mata ana. Wallahi ban san sanda na kama kuka. Na ce yanzu har an kai haka, yanzu a riƙa bin mu har gidaje, har ana kama iyalanmu da mata da 'ya'yanmu, kuma wasu cikin 'yan uwanmu su dinga farin ciki suna jin daɗi. Ce to Allah ya kiyaye. To sannan aka zo aka yi abubuwan nan da ya faru. To da haka Allah ya kiyaye, kuma waɗanda suka yi shahada Allah ya ƙara musu rahama. Su kuma wanda suke da mugun nufi a kanmu gaba ɗaya, Allah ya maida musu mugun nufinsu a kansu. Allah ya ƙara mana soyayya, ya ƙara mana haɗin kai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne magana ta.
Muna godiya.
Kuma na yi godiya, a gaida malam ɗin da kyau.
Insha Allah.
A gaishe shi.
Dukkan abin da ke ciki daga dukkan manzon Allah ne sai na Amiru.
Bari in an miƙa sai mai hoto.
Wanda suke ciki.
Eh, wannan na miƙa littafi.
Na
Shehu, insha Allah.
Yawa, a karama kallon.
A gaya masa na karɓa da hannu biyu, kuma ina roƙon Allah abin da yake ciki Allah ya amfanar da ni, ya amfanar da wanda suke tare da ni da abin da yake ciki. Barka Allah sallallahu alaihi wasallam.
A yi buɗe baki. Ma samu tabarruki. Wannan kuma mu namu ne nan.
Na'am,
Shi wannan na shi
Na gode ƙwarai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara mana son juna. Allah ya ƙara mana son juna. Fiha rabbahu wa sa'atun yufdi fiha ila ikwanihi allazina yubassirunahu bi uyubihi wa yadullunahu ala rabbihi. Wa sa'atun yukhalli fiha bayna nafsihi wa bayna shahawatiha al-mubaha. Wallahi ba wanda zai yi wannan a ce sai ka gina mu'amala da mala'iku. Ba da za a ce wai mutuwarsa ta zo bai ma san ma me yake ciki. Sai ya san zuwan mala'ika, kuma sai ya san wani hali yake ciki. In dai har ya bi wannan hadisi, wajibi ga mai hankali ya san zamani. Kaga sanin zamani yana daga cikin dafa'i ba. Za ka san miyagun zamani, kuma za ka san ya ake da su. Alamar sanin mugun mutum taka tsantsan. Kai hattara, kana hangen motsinsa daga nesa. Duk inda ya motsa kana kallo. Alama ce ta sanin zamani. Zamani ba wai turanci ba ne, ba zuwa Ingila ko Amerika kamar yadda mutane suke zato. Ai turawa ƙauyawa ne, amma mu ne a wurin mutanen mu suke gani kamar wasu waye. Duk abin da ake ganin ai kayan mu ne. Kuma wace wayewa ne a wannan shirman banzan da rashin kunya da suke. Abin da manzo Allah ya faɗi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam shine bayan ka san zamani, ka san mutanen zamani, ka san suwaye ya dace kai mu'amala da su, ka san suwaye ya kamata ka nisance su, kuma ka san duk wani motsi da ake cikin gwamnatin ƙasar. Shi ma wannan wani abu ne. Kar ka bari sai kai ya zo kanka. Ka hangi abin daga nesa kuma ka san me za ka yi kamun lokaci. Saboda haka yana da kyau matasa ku dinga sanin wannan, ku dinga sanin wannan. Kuma muna kallo yadda abin ke ƙara zurfi kullum. Kullum ƙin addinin mu yana ƙaruwa. Har ta kai ga waɗansu daga cikin mu ma ana yin amfani da su. Za ka ga mutum ɗan uwanka ne musulmi, amma in za a kashe ka shi za a ba mu. Shi za a kashe. Kuma wannan duka ya samo asali ne daga rashin bin umarnin manzo Allah. Ya gaya mana yadda ya kamata mu yi da ƴaƴanmu in mun haife su, amma ba mu yi ba. Ya ce, "Addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an." Amma yanzu ka lura, kasu biyu ne. Akwai wanda duk sanda suka haihu 'ya'yansu, abin na farko da za su fara shine makarantar boko. Yaro zai tafi boko tun safe, ba zai tawaso ba sai yamma. Sai a je makarantar allo a ɗauko wani alaramma wai ya zo garejin mota nan zai dinga koya wa yaran karatu minti 20. Wani lokaci ma malami ya zo sai kawai a ce, "A malam, ka yi haƙuri, yara sun dawo makaranta sun gaji. Da Allah ga wannan," sai a bashi naira 200 a ce ga wannan ya yi haƙuri. Wai sun dawo makaranta, boko ne makaranta. Wannan ɗin ba makaranta ba ne, saboda haka sun gaji, a bari sai gobe. Wasu kuma ba haka suke ba. Za su haifi 'ya'yan, amma abu na farko da za a fara sa musu wai karatun Qur'ani. Wallahi kuskure.
Dole abin da ɗanka zai buɗe ido da shi shine san annabi, sannan san iyalan gidan manzo Allah. Idan wannan ya samu, Qur'ani zai samu wurin zama. Amma mu ba manufanmu ba ne yaro ya haddace Alqur'ani. Yaro ya taso da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da bai san komai ba, burin ya ce.
Subhanallah.
Saboda sufanci gaba ɗaya bai ginu akan tara karatu. Wani babban shehi daga cikin sufa yana cewa wai wallahi laysa qasdi an azaba ila Allah bi suhufin aktubuha, wa inna ma qasdi an azabu ila Allah bi qulubin ajzibuha wa amiluha ila khaliqiha wa uhabbibuhu ilaiha. Yace ba buƙata ta bace in je wa Allah da littattafai sifilai sifilai a ce dinni na rubuta, ba ne ba wannan ba ne manufa. Buri na in zo da zuciyoyi duka ni na samu su san annabi da iyalai gidan, ga su nan burjik ba iyaka kawai. Aka ce to kai malam, ga malamai sun yi littattafai, kan ya kai ce ya Allah ni zukata na kawo, zuciyoyi na wallafa ba littafi. Duk wanda kaga yana son annabi, saurayi ko budurwa, ni na koya mai. Wannan shine buƙata.
Alhamdulillah.
Amma in ka lura, astaghfirullah, ba muna kore mutane gabanin su karatu ba ne. Shi yasa da yawa malamai wani lokacin suna magana su ce mun hana aika. Mu ba mu hana aika karatu, mu ba mu hana ba. Annabi ai da karatun aka fara, iqra, abin da aka fara yi iqra, sannan aka sauka masa da qur rabbi zidni ilma. To ya za mu ce kar ai karatu bayan kuma mu muna yi? A abin da muke nufi, kar ka dogara da karatu, ka dogara da manzo Allah. Duk karatun da ba zai nuna ma kimarsa ba a jeji. Wannan shi ne yasa ba komai muke karanta. Za mu iya karanta ilimai da yawa, amma za mu aje su, sai mu ɗauki wani abu a ciki ko wanda shi ne. Abubuwa da yawa sun faru na tarihin musulunci wanda baya buƙatar bayani a yanzu, wanda ya sani ya sani. Akwai rubuce-rubuce da karance-karance da dama wanda samarinmu da 'ya'yanmu ba sa buƙatar jin su a yanzu. Abinda suke buƙata, abin da zai ƙara musu imani, ya ƙara musu mahabba, ya ƙara musu tabbata akan addini. Amma akwai abubuwan da in aka kawo zai raunata musu ƙaunar annabi a zuciyarsu da kuma ƙaunar iyalan gidansa da sahabbansa. Saboda haka shi yasa karatun ma sai an tashi, ba kowane karatu ba ne za a ɗauko a zuba wa yaro. Allah ya kiyaye, Allah ya tabbatar da mu akan abin da muke kai. Arifan bi zamanihi mumsikan li lisani. Da Hausa ka gani, sinun wawun so, ma'anan sinun sakarai, wawun wawa.
Allah ya biya.
Allah kuwa. Shi yasa ko in kana cikin wannan da'ira, kana wannan soyayya, to za ka dinga jin maganganu daga ajnabiyai wanda ba sa cikin abin da kake. Duk abin da kaga sun faɗa, kar hankalin ka. Ni ban taɓa maida wawa amsa.
Gaskiya ne.
Ba abin da ya dame ni da shi, ban ma san me. Ni fa abin da nake son nan shi zan ta so kawai, kuma zan ta faɗi shi. Amma wani magana, wani waye, wani masu zage-zage, wani waye, ai ba zai yiwu in waigo in dawo baya ba, ba zai yiwu ba. Wanda ba a raba shi da halin biri ba, ba a raba shi da halin kare ba, ya zo ya girma ya zama jaki, ba zai mun ihu in waiwaye shi ba, zai yiwu ba. Kaga ba zai yiwu yaro ya bar halin biri ba sai da san annabi, sai an koya mai san annabi kamar da annabi ya faɗi. Halin kare ana bari ne da ƙaunar iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Halin jaki shine ake sa mutum karatun alƙur'ani, shine sai mutum ya bari. To mutum duk bai taso ya samu wannan abin ba. Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna roƙo ya biya buƙatu, ya ɗauke damuwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a yi mana addu'a. Baban nan bai ce komai ba, ya yi shiru.
Abin da ka fara ya tafi.
Ya yi shiru.
Allah saka da alheri.
To amin, amin.
Allah ƙara soyayya.
Amin, amin.
Allah ƙara soyayya. Allah ƙara danƙon zumunci.
Amin, amin. Kuma na ce muku, in mutum yana yin soyayya da gaske, duk wanda yake son abin da kake so dole ka so shi. Ƙa'ida ne. In ko ba haka ba, soyayya ba ta cika ba. Akwai Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, ya ce buƙatan alhazai shine aljanna da hurul inu da giya da zuma da madara da matayen nan farare wanda saboda kyau ana ganin ɓargonsu. Ya ce wallahi ni ba wannan ba ne buƙata. Ya ce wallahi buƙata ta in ga rairayin Madina, ko in ga icen dabino, ko in ga rijiya, ko in ga wani dutse Annabi ya gan shi, shi kenan buƙata ta tafi.
La ilaha illallah.
Muradu hajijil bakhirati jami'in jinanun wa azwajun min al-hur wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad wa anzilu ardan kana fiha wa zabajal.
La ilaha illallah.
A ce yau kafata ta taka la in wada da rijili diyara Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa agnan. Ba na buƙatar wani sakamako, wani wai na yi aikin hajji ko na yi umra wai za a rubuta mu wai shiga aljanna. Ga aljannan na same ta, annabin kenan.
Allahumma salli ala Muhammad.
Saboda haka wannan shine, Allah ya ƙara mana soyayya. Duk mutumin da bai soyayya irin wannan da muke kai ba, wallahi zai me yasa Hausa suke cewa wanda bai sharan masallaci ba. Ka'idar zuciya sai an yi so. Duk mutumin da Allah ya mai zuciya, to dole sai ya yi soyayya. Ko ya so kuɗi, ko ya so mulki, ko ya so mata, ko ya so girma, ko kuma ya soyayya irin wannan da muke, wadda ita ce muradin Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To idan za ka yi soyayya wanda ba irin ta yake ba, dole ya kalle ka wawa, kuma dole ya zage ka. To amma kai kuma ka kalle shi sai ka gan shi miskini. Shi da ya je yana yin wata soyayyar da ba za ta amfane shi ba, kai da kake soyayyar waɗanda su ne alkiyamar, waɗanda su ne masu masauki a can, duk wanda bai so su ba in ya je kunya zai ji. To yaushe za ka tsaya kana ba shi wai ya zage ka ko ya zagi menene, maganganu dai wanda ga sunan ni ban ma san su ba. Akwai wani malami ma ni sai a gane na san shi. A yanzu ana gaya mu wai wani malami ya ce kaza ce kaza, ni ce waye shi? Sai da na kira sai ce ya bayan layin ku yake. Ce wallahi ni ban san shi ba. Na ce to ka gani, da annabi yake so ko iyalan gidansa, wallahi da na san shi.
Gaskiya ne.
Ko da ba ma hurɗa.
Gaskiya ne.
Dan zan ji kamshinsa kuma zan ji motsin shi. Amma wani mutum, wani mai zagin waliyai ko mai zagin sharifai ko mai zagin annabi sallallahu ko iyayen annabi, ba zan taɓa, saboda ni ba na jin rediyo ko ba na kallon TV. Ba zan zauna ina kallon ballantana in san malamai, ko ba na jin rediyo balle in san wa'azinsu. Ko wannan tafiyan nan da na yi, na dawo daga Ghana, mun sauka a sha wasu malamai, su malamai, sai wani ke gani cewa wannan shi ne, na cewa ai ce wallahi ni ban san shi ba, ina da jin ana ambata sunan wani cikin malaman izala. To wallahi ni ban san shi. Sai to ai su sun san ka, ne ce ba mamaki sun san ni, amma ni wallahi ban san su. Saboda haka abin da nake yi, in na ga wani yana yi ko a ina yake zan san shi kuma zan so shi ko da ban zo inda yake ba. Saboda haka wanda ko abin da nake so yake ki, ba zai taɓa gani na ba, ba zan san shi ba, ba zai san ni ba. Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayya irin wannan ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa. Allah ya dawwamar da mu a kai.
Lahi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Lahi ajib ya
Allah ya ƙara muku taimako. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Lahi.
Kuma an je a gaida malam, a gaishe shi da kyau. Shi lallai ina gaishe shi kuma na karɓi kyauta hannu biyu biyu, kuma ina godiya. Kuma in Allah ya yarda zan samu lokaci musamman zan zo in ziyarce ku, zan zo mu yi zumunci, mu yi soyayya yadda ya kamata, insha Allah. Domin duk inda kuke abin da nake so yana wuri, duk inda nake abin da kuke so yana wuri. Wannan shine gaskiyar magana. Na gode da sai malam ya mana addu'a. Allah ya biya bukatu.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan jawaban da muka yi duka ku ƙara zaburar da samari akan magana. Za ku ji a kullum ina karatu ina faɗin wani abu guda uku: karatu, sana'a, ibada. Ba za ka taɓa zama munafiki ba. Asalin munafunci yana daga rashin sanin manufanka, kuma yana daga rashin matsabbai a aljihunka, kuma yana daga rashin ƙiyamun laili cikin dare. Idan mutum yana ƙiyamun laili, haske zai dinga sauka a zuciyarsa, ba za ka ga bakinsa yana zage-zage wani. Idan mutum yana karatu, manufar karatu duka ina annabi ya bi shi ne ba wai haddace ilimai. To ka haddace ilimai amma baka taɓa ganin shi ba, ina karatu? Ai ba karatu. Wannan ko bai haddace komai ba, wataƙila hadisi ɗaya ya haddace, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, wannan kawai ya haddace.
Amma duk dare sai ya ga annabi. Za ku ji ina kawo misali da wani sufi babba. Ruwa ya zo zai ɗiba a rijiya. Da ya zo kawai da kokon shi a hannu ba guga ba, sai ce bismillahu. Kawai sai ruwa ya taso, kawai sai cika mai, sai kawai ya sha ruwa. Da ya sha sai ce alhamdulillah. Da Allah ka taɓa jin jahili irin wani? Ko mutum bai je makaranta ya ce bismillah. To ashe akwai wani faƙihi a wurin. Malami mutafannini. Sai ya ce kai malam zo, kai kuskure. Nan gaba in za ka yi basmala bismillahi ake cewa, in ka koshi kuma ka ce alhamdulillahi. Sai ce to wato malam ban yi daidai ba kenan. Ya ce ƙwarai ba ka yi daidai ba. Sai miƙa mar kokon ya ce to kai mai kyan ruwan ya zo. Ya ce karɓi. Ya miƙa mai ya ce karɓi gashi, yi mai kyan. Shi yasa idan kai masoyin annabi ne mai son saduwa da shi, kuma kana ƙaunar iyalan gidansa, kana son shiga cikinsu, ka kiyayi bin kurakurai na malamai, ka saurari manufarsu kawai. Ina wai wannan mai bayanin nan ina yake? In ka ji shirme ne tashi kawai. Ko ya iya karatun ko bai iya ba, rabu da shi. Amma idan manufar so yake tura ka fadar annabi, saurare shi kawai. Kar ka saurari kurakuran da yake a cikin karatu. Ɗauki manufar kawai, ka rabu da shi ka tafi abin. Amma kar ka bi zahirin daɗin bakin da abin da yake faɗa. Ba mamaki shirme ne kawai, ya je ƙasashen Larabawa ne ya iya karatu, amma zuciyar ƙin annabi ce. Shikenan sai malamin ya karɓa. Ya zo bakin rijiya ya dinga bismillahi, bismillahi. Wallahi ruwa har yau bai san me ake. Sai ya ce malam ba ni kokona, yan uwana suna jira na mu ci gaba da zikirinmu da muke yi. Ya ce mu ma ba wai ba mu iya ba ne. Ya ce yadda annabi ya nuna mana girman Allah, sai saninsa da fahimtarsa sai muka ga ya fi ƙarfin wasali ƙasa, sai dai rufa.
La ilaha illallah.
Ya ce to baka gani ba da muka rafa'a shi sai ya rafa'a mu, da muka kassara shi sai ya kassara mu. Sai ya bar ku yi ta karatu, mu za mu je mu ci gaba da salatu. Kaga ashe ya iya ya sani, amma da ya ce bismillahu ya yi ya rafa'a shi, sai shi ma Allah ya rafa'a shi, sai ya ce ruwan ga bawa na nan zai sha ruwa babu ga maza ta so cika mai kokon shi. Sai kawai ruwan ya cika mai koko, yana sha ko ya ce alhamdulillahu. Shi kuma Allah ya ce ba a iya ba. Aka ce yanzu kuma ya zo yi mai kyau, shi kuma ruwan ya ƙi zuwa. Allah ya ce kar ka motsa ruwa, bai san ni ba. Ƙa'idodin larabci ya bi, amma ba ni a zuciya. To kaga irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yake cewa wai law shi'tu la awqartu 70 ba'iran min tafsir fatihatil kitab. A wata riwaya walau shi'tu la awqartu 80 ba'iran min tafsirin nuqtatin lati tahta al-ba. A nan wurin zaka ga abin to yaya. Sayyidina Ali ya ce da na ga dama zan yi wa raƙumi 70 laftu na kayan littattafai na tafsirin Fatiha. Sai kuma ya ce wai da na ga dama zan wa raƙumi 80 laftun kayan littafi na tafsirin ɗigon ba. To yaya? Fatihar gaba ɗayanta raƙumi 70, amma ɗigon ba raƙumi 80. Akwai inda ma ke cewa al-ilmu nuqtatun kasarahul jahil. Sai na Ali ce ilimi asalin shi ɗigo ne. Malamai ne suka fasa shi, jahilai suka fasa shi yawa. To wannan ɗigon shi ne manufar mu. Wannan ɗigon a nan muka haɗu da ku. A nan wurin. Waɗanda kaga kuma mun rabu da su kuma a nan wurin muka rabu da su. Wannan ɗigon ba shi ne manufar. Shi ne a can cikin idanuwan halitta. Shi ne za ka ji ana cewa wai menene suke kiran shi insanul aini. Insanul aini. Ɗigon da ke gani. Ba ƙaton idon nan naka ba shi ba ne ke gani ba. Ba farin ba ne ba, ba baƙin ba ne. Wannan duk wani kwalliya ne Allah ya yi. Jijiyoyi ne masu kawo haske daga Allah. In ya saki ya sauka fadar manzo Allah ya harbo, sai idonka sai ya ɗauka, sai ya ba shi insanul aini. Shi ne zai ce a wannan fari ne, a wannan baƙi ne. Shi yasa dabbobi ba su da kolo a idonsu.
Shi ne Turawa suka yi kwaikwaya suke TV mai color, har muke ruɗe a ce Turawa sun ci gaba, ƙaryar banza ne. Idonka ne ai. Shi aka kalla duk aka yi wannan. Yanzu kaga ɗan adam shine ya san fari, ya san baki, ya san ja, ya san shuɗi, ya san ɗorawa. Amma dabba ba ta da wani. Dabba black and white take gani. Kuma dabba ba ruwanta da kyau. Mu ne yanzu idan mutum ya tashi hatta neman aure ma sai ka zaɓa. Saboda tsabar samun wuri, saboda idan ka yana bambance abubuwa. Ko ba haka ba ne? To wannan abun ya samo asali daga wannan ɗin. Shi ne Sayyidina Ali ya ce wallahi da na ga dama zan ma wannan ɗin kayan littafin raƙumi 80 da tafsirin. Dukkan rigimar da kaga ana yi da shi akan wannan abu. Ina gaya ma wani, na ce masa kai, Sayyidina Ali da kake gani, akwai abubuwa da yawa da ya taɓa. Da a ce an ba shi fursa ko ɗan kaɗan, da bala'in nan da kage yana faruwa da addinin mu da bai same shi.
Tabbas.
So an san haka, shi yasa aka dinga attacking nashi. Baban shi ya motsa shi saboda ba wanda ya san abin da ya sani. Ilimi 100, Allah ya halicci ilimi 100. Ya ɗauki ɗaya ya ba duk wani malami da ka sani tun daga kan sahabbai. 99 ya zuba a zuciyar Sayyidina Ali. Kuma ƙwaya ɗayan da aka bayar, Sayyidina Ali ya fi kowa sani.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Duk rigimar da kake gani ya samo asali ne daga kuma wallahi ba wai mu kaɗai ba ne muka sani. Kar ka ɗauka mu da muke da alaƙa da su ko kuma muke sha daga madadinsa, wai mu ne muke, a duk wanda ya zurfi a ilimin addini ya san dalilin da yasa aka dinga attacking sa. Ya san dalili. Inda misali Sayyidina Ali ya samu dama ba a mai munafunci da yawa an shigo shi ba, da gano da zai gina wa musulunci ba Bayahudan da ya isa ya tsallako ta. Allah babu.
Wane mutum?
Kuma wallahi da har yau mu ne super powers a duniya kaf, da duk wanda ke neman powers ya bi mu.
La ilaha illallah.
Saboda ba mai ilimin shi, ba mai hangen shi.
Gaske.
Abin da yake gani ba mai gani, kuma abin da ya sani ba wanda ya sani.
Babu da ilimi.
So amma kullu zu ni'matin mahsud.
Gaskiya ne.
Shi ne abubuwa ya ta faruwa. Kuma wannan abin shi ne har yanzu kake gani. Ba yadda za a yi wai a ce maka in kaga sharifi ya zauna lafiya, to watakila bai zauna, bai miƙe zai wa kakansa aiki ba.
Gaskiya ne.
Ya tsaya neman hadiya kamar yadda da yawa wasu 'yan uwa neman hadiya, ni sharifi ne ni kaza. Amma matuƙar zai tsaya ya zama misali ya nemi ilimi, ya ɓoye nasabarsa, ya yi aiki, ya kai wata martabar da in yanzu duniya ta san shi ba wani matsala, to za a sha wuya.
Za a sha ta.
Ko kisa, ko kora, ko kuma wani abu na ƙazafi ko ƙage mummuna wanda duk wanda ke kusa da shi sai ya guje shi.
Komai ma.
Wannan shi ne. Shi yasa kaji ina ce samari ai ku nemi ilimi ku yi sana'a. Yanzu misali ni ina da sana'a kuma a cikin karatu na gaba ɗaya ni annabi nake nema da iyalan gidansa. Shikenan sai wani ya ce ba ruwan shi ne. Dama ni ina ruwana da kai.
Gaskiya ne.
Dama ni ina ruwana da kai. Sannan idan kana da wani abu ne, kana da wasu 'yan matsabbai ko kana da wasu 'yan kuɗaɗe, shi yasa kake ƙina ko?
Kai ma kana da naka.
Daga lokacin da na ji an ce kana ƙina, waya kawai zan ɗauko in ce kai ina bala da Allah ku a nemi raguna guda uku manya a yanka su. To an yanka me za a yi da su? In ce a gasa ɗaya, a soya ɗaya, a dafa ɗaya.
Shi
Ina zaune in ce a banƙare shi, ana gasa ana dafa a taya. Ga masu zikiri suna yi. In ci nama nan in sha a taya, in miƙe in yi sallah.
La ilaha illallah.
So ina nuna samari ne dan su sani. Kaga da gwamnati da masu kuɗi da mutanen duniya masu mulkin duniya suna yin barazana ne ga wanda bai da wani abu. Bai san manufar shi ba, bai da wani abu a hannun shi.
Gaskiya ne.
A gaban ku muke maulidi a Kaduna. Kun taɓa ganin kansila ne? Wallahi ban taɓa haɗa hulɗa da wani mutum da ka sani a siyasa ko kuma wani mutum a gwamnati. Kuma ni ba ina ƙin wani ba ne ko a'a, ni kawai tsari na da abin da ni na fahimta, waɗannan mutanen suka shiga lamari na ɓaci ne. Domin ba Allah ba ne manufarsu. So ba zan janyo wani mutum idan zan yi maulidi misali shekara mai zuwa, to tun yau zan fara tara. Ba zan taɓa roƙon wani ba. Kuma kuna kallo za a taso daga Sudan, Chad, Ghana, Gambia, Togo, Cameroon, Senegal.
Senegal.
Za a taso kuma wallahi ba a taɓa bani masauki. Ka san dai ana taro irin wannan za a ce ai an ba da ɗan ko hotel, dukkan masauki ni ne.
Duka abinci ni ne, duka kujeru ni ne.
Ƙara lafiya.
Kowa zai zo, shi yasa zaka ji a wurin ina ba da haƙuri, duk wanda ya zo, wani yaro ne ƙarami ya shirya abinsa kuma shi ya dan tara da shi da masoyansa. Amma ni ban yarda da maula ko roƙo. Kuma abin da ke janyo mana wulaƙanci da reni shine rashin a cikin mu babu. Inda misali za mu tashi mai karatu a cikin mu, a samu lauya, a samu injiniya, a samu likita, a samu police, a samu soja, immigration, customs, a samu mata kuma a ba su support. Wallahi duk wannan wulakanci. To Sayyidina Ali dukkan wannan yana cikin tsari. Saboda ya kalli zamani min awwalihi ila akhirih. Manzo Allah ya nuna mai zamani a tafin hannu, ba abin da bai sani. To wannan abubuwan nan su ne suka zo wanda ka zauna kai ta magana su ma zai kawo wani hargitsi da rashin fahimta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa kawai wanda ya rage a zamani, saurayi ko budurwa, kuma yana kishin wannan addini, yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole in gaya masa ya tashi. Tashi ya je karatu, kuma karatun kowane irin fanni. Karatu inda aka ce ma wannan ilimi ne, ko na tsafi ne ka je ka yi. Illa dai ba za ka yi tsafin ba, amma idan an yi tsafin za ka iya gane sai ka lalata. Ballantana ilimin boko wannan. Ka lura da shugabanninmu nan, ai musulmai ne, amma saboda boko kawai suka yi, ba san addinin ba. Ka kalli irin abubuwan da ake sa su. Sai mutum ya zo ka zai buɗe taro da abin nan bai iya fatiha ba. Wani ma ka ji wai zamanin Annabi Umaru. Wallahi ma da yana bayani ba. Wai zamanin Annabi Umar wani ya matsa ya ce ba annabi ba ne, ya ce ai duk ɗaya ne. Dan Allah irin wannan mutum za ka sa rai wai wani abu ya faru. Ya taimake. Saboda haka dole ne mabiya wanda suke tare da ku matasa da 'yan mata ba su goyon baya.
Ya Allah.
Ko da ke dama ku kuna da wannan tsari. Yana daga cikin abubuwan ku da yake burge ni. Kuna da tsari mai kyau. In wata masifa ta samu wani ɗaya daga cikin ku, dukkan ku za ku haɗu a kai.
Gaskiya ne.
In wani abu na farin ciki ya faru da wani, to wannan shine abin da ya dace. Yana da kyau in mutum yana tare da ku, in farin ciki ya same shi ku zama ana tare, in baƙin ciki ya same shi ku zama ana tare. Allah ya tsaya muku. Na gode ƙwarai. Karanta wa Malam Fatiha da wajen da aka kursi.
آمين.
Allah ya ƙara masa lafiya.
فاتحة والتين آية الكرسي.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله.